أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kuma fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin buɗe harkoki ko na biyan buƙata. Idan ya zamanto cewa harkokinka yana kulle, kana bukatan hanya ta buɗe, insha Allah ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirrin. Ko kana da wani buƙata, misali yanzu ko kana so ka yi wani abu, kana so ka yi wani abu abun da yake da muhimmanci da kuɗi, kuma rasa yadda za ka yi, idan ka yi wannan sirrin, insha Allahu a satin da kake bukatan wannan kuɗin Allah Ubangiji zai hore maka bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen nan ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan aikin ana aikata shi ranar Alhamis ake yin wannan sirrin, kuma sau uku ake aikata shi a ranar Alhamis ɗin nan. Ana aikata na farko ana yin shi ƙarfe 12 daidai, na biyu ana yin shi ƙarfe 4 na yamma daidai, kuma na uku ana yin shi ƙarfe 8 na dare, ƙarfe 8 daidai. Wannan lokuta uku nan shine ake yin wannan aiki a ranar Alhamis. A farko dai zaka je ka samu Fanta, Fanta na kwalba, na kwalba zaka je ka samu, ba amfani da na roba. Kare a je a dinga kira na a ce malam za yi amfani da na roba, ba yi amfani da na roba. Fanta na kwalba shine zaka je ka samu guda uku. Ina fata an gane. Idan ka samu Fanta na kwalba guda uku, sai ka samu gishiri, sai ka tanadi wannan abubuwa guda biyun nan da shine ake yin sa. Na'am, idan ka tanadi wannan, idan ƙarfe 12, idan saura kamar minti 15 ko saura minti 30, sai ka zuba ruwa a cikin wani bokiti, ruwan da zai ishe ka wanka. Ina fata an gane. Na'am, ruwan da zai ishe ka wanka sai ka zuba shi a cikin bokiti. Sannan sai ka yi alwala, sai ka sa wannan ruwan a gaba, sai ka istighfari 100, a salati annabi 100, la ilaha illallah 100. Karanta salatan tunjina, ana karanta kafa 41 a cikin wannan ruwan. Kana karanta kafa ɗaya kana tofa a ciki, kana karanta kafa ɗaya sai ka tofa a ciki. Salatan tunjina shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami'il hajati wa tutahhiruna biha min jami'i sayyiati wa tarfa'una biha a'la darajati wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il akhirati fil hayati wa ba'dal mamati. Wannan salatin shine ake karanta kafa 41, kuma kowane kafa ɗaya sai ka tofa cikin wannan ruwan. Idan ka gama, in dai ƙarfe 12 din daidai na rana yayi, misali ƙarfe 12 daidai, sai ka ɗau wannan ruwan, sai ka buɗe wannan Fanta na kwalban, sai ka zuba shi a ciki. Idan ka zuba shi a ciki, sannan sai ka diba gishiri cokali ɗaya ko ɗaya da rabi, sai ka zuba a ciki, sai ka gauraye. Idan ka gauraye da juna sosai, sai ka yi niyya akan buɗe wa harkoki, akan Allah Ubangiji ya buɗe harkokinka. Idan ka yi addu'a, sai ka je ka yi wanka a gurin da babu najasa da wannan ruwan. Wannan shine na farko. Wannan shine na farko. Na biyu, ƙarfe 4 na rana, na yamma, idan ƙarfe 4 saura minti, kamar saura minti 30, sai ka kara diba wannan ruwa. Idan ka diba wannan ruwa, ka sake yin alwala, ka sake karanta salatan tunjina a cikin wannan ruwan kafa 41. Kowane kafa ɗaya kana tofawa a ciki. Idan ka gama, sai ka buɗe wannan Fanta, ka juye shi a ciki, ka zuba gishirin cokali ɗaya ko ɗaya da rabi, ka zuba shi a ciki, ka gauraye, ka yi niyya, ka je ka yi wanka da shi. Haka ma za ka yi ƙarfe 8 na dare, ƙarfe 8 na dare. Amma in 8 saura shine za ka yi wannan addu'ar, saboda ƙarfe 8 Karfe 8 daidai ake so a yi wannan wanka, haka ma ƙarfe 12 daidai, haka ma ƙarfe 4 daidai. Idan ka yi wannan, insha Allahu, a ranar Alhamis kadai ake aikata shi. In Allah ya so yadda, sai ka sha mamaki yadda harkokinka zai buɗe. Wannan sirrin gashi ba shi da wuya, sai dai zafi. Da Allah, in dai kana buƙata harkokinka ya buɗe, ka je ka gwada wannan sirrin. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko a tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kare a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara, kuma Allah ban ya ba mu arziki mai yawa masu albarka, dan girma alqur'ani, dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.